Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sugar Mummies kashi na 12. Kura daɗi kafewa ya a ƙofa. Wa ni? Ai ba na shiri da warin sigari, ke dai ki biyo ni in kin matsu. Da ƙyas ta muskuta ta dafa gado ta miƙe da sauri. Siririn bel ta ci kwikuya a kanta, a dole ta yi rolling kai kwandalele ba tudun ribon ya tafi shapeless. Kama hannunsa ta yi suka fito suna tafe suna ɗan hiransu na masoya har gaban kujerun hutawan da ke gefen hotel ɗin inda su Nur suka zauna da Ahmad jiya. Nan suka yada zango aka kawo musu drinks a ƙananun cup da dogayen straw kamar yara a wajen birthday. Sai ta bakinsa Zimama ta yi da bakin straw ɗin tana masa magana cikin ƙissa a dole ga 'yar duniya za a ba handsome abu a baki. Let's talk about sex, let's talk about you and me. Haka ta hangama baki tana masa waƙa ta kai yatsanta kan hancinsa tana jajjaga masa kumatu kamar mai rarrashin small baby. Shi kuma yana wani kumburi yana kakkau da kai tana doɓala masa a baki. Nuratu gajiya ta yi da zaman room ɗin ta fito miƙe ƙafa ga yunwa na ƙwarzabarta ga ciwon kai. Don haka ta yi deciding ta fito ta miƙe ƙafa ko zai kawar mata da yunwa da ciwon kan. Ta zo daidai seat ɗinsu idan ta ya sauka akan wata balamar mata tana lallaɓa ƙaramin yaro don cikinta. Sosai ranta ya so gane mata wace ce. Yanda za ta ji daɗin ba da labari, wa idanta zai gani, Inna Abu. Bata san sanda ta kai gabansu ba, sai dai Inna Abu ta ji an ƙwalla mata kira. Inna Abu, Nur ta doka mata kira gami da bugun ƙirji da alamun mamaki. Ta tsorata gaya amma ta wani dake ta caɓa baki. Ke lafiya? Me kika zo kina min hayaniya a kunne kamar saukar markaɗe? Baby sorry, it sound like thunder ko? Ta waiga tana kallon ƙura daɗi tana matso turancin dole. Sarai ta gane Nur kuma ta sha mamakin wayewar Nur amma sai ta yi mata irin na 'yan bariki. Inna Abu, baki gane ni ba? Gashi kuma kin faɗa 'yan mata, wace ke? Ni ba Abu ba ce, sunana Zimama. Hukumin lahu la ajabin. Au Zimama, to Zimama kin gane ni, Nuratin ki ko? Ke ban san ki ba, za ki bar wajen nan. Or you want me to call security and bounce you out of here? Jinjina kai Nuratu ta yi ta juya kawai mamaki ya ƙosar da ita sam ta daina jin yunwar. Ahmad sai da ya sauya kaf security gidansu da ma'aikatan gaba ɗaya, list ya basu na duk wasu members na family and friend ɗinsu. Duk wanda ya zo in dai ba shi a cikin list ɗin to kar su bar shi ya shiga, sai in sun yi waya da shi. Tsauri fa ya yi ma Hajiya Karima yawa amma ba yanda ta iya saboda kunyar Ahmad ɗin da take ji. Dan dai ta san ya san komai game da abin da take aikatawa a ɓoye in ba sa nan. Yana zuwa gida bai awa 3 cikakku ba ya ɗauki Nuratu suka juya Japan. Dole yana buƙatar transfer a dawo da shi Najeriya kawai yanda zai kula da mahaifiyarsa sosai. Ƙarfe 11 na safe ya musu a cikin gida. Ko ina ba tsari ga ƙura ya kwanta har wajen kayan electronics ɗin da suke falon. Tabbatuwar tunda suka tafi falon bai ga ko dustbin ba bare arzikin shara da mopping. A falon Nuratu ta zauna ta yi shiru gami da rafka tagumi. To ga ta dai ta dawo gidan a matsayin matar gida mai cikakken iko ba 'yar aiki ba. Kicin ya shiga ya haɗo mata tea ya kawo mata falon, kallonsa ta yi cikin tausayawa. Me yasa baka bar ni na yi ba? Kuma ni na ce maka ina jin yunwa ne? In ke baki ji, baby na na ji. Girgiza kai kawai ta yi ta karɓa ta soma sipping a hankali gabanta na mata wani irin matsanancin faɗuwa. My happiness kasa amsawa ta yi saboda kunyarsa da take ji. Maimaita kiran ta yi a can ƙasan maƙoshinsa a galabaice ta ajiye kwaf ɗin ta kafe sa da ido. Ina son na raba muku kwana da Fauza. A'a don Allah, ta ba shi amsa da sauri. Wai me yasa? Anti ba za ta taɓa yarda da magana aurenmu ba. Kawai dai na yarda zan ci gaba da zama a matsayin mai aikinku. In na haihu kuma zan bar mata ɗan. Shiru yayi yana mamakin sauƙin kai irin nata. Ba ki ganin an shiga haƙƙinki? Girgiza kai tai tana ɗan caɓa baki da alamar irin ko a jikinta ɗin nan. To shi kenan, zan yi miki kamar yadda kike so insha Allah. Ya idasa maganar yana ɗaukar meat pie yana kanga mata kusa da bakinta. Fuskarsa dam annuri kai daga ganin alama ta faranta masa rai. Fakaita idansa ta yi ta caɓa baki a ranta ta ce, Dama abin da kake so ne na faɗa maka. Kana tsoron matarka, ba ka son ta san ka aure ni, za mu ringa sharing ɗinka ni da ita. To mu je zuwa. Sai yamma sosai Fauza ta dawo, lokacin Ahmad ya fita, ya bar Nuratu ta yi bacci, shi kuma ya je nemo mata kayan ƙwalam. Ita kuma tana ganin ya fita ta miƙe ta saita gidan, ta goge ko'ina, ta feshe lungu da saƙo da turare. Sannan ta je ta yi wanka gami da sako abaya mai yalwa, ta fito living room ɗin gidan da dadduma ta yi sallar la'asar, sannan ta zauna tana bin karatun Alƙur'anin Sheikh Sudais, tana bi a hankali da Ƙur'ani a gabanta. Fauza tana shigowa compound ɗin ta ji ƙamshi na tashi daidai da iskar gidan ta sauya. Tsafta rahama ce. Da sallamarta ta shigo tana turo ƙofa, Nuratu ta ɗago ido suka yi two eyes. Washe mata duk haƙoranta ta yi, ta taho da gudu ta rungume ta. Mainur, sai kika gudu kika bar ni ko? Kin san ya zan ji kuwa babu ki babu mai can, ya kuke so in yi? Muryar ta rawa ya kama yi alaman za ta yi kuka. Ko ina muku wani mugun hali ne da ba ku so? Please ki faɗa min in bari. Sosai maganganun ta ya kashe ma Nuratu jiki, tausayinta ya lulluɓe ta. Muna son ki mana sosai antinmu. I miss you, aunty, please ki yi haƙuri. Guilty question ne yake damuna na abin da ne. Shi ya sa na gudu kuma ya Ahmad ya dawo da ni. Shafa mata baya ta shiga cikin lallami da kulawa. Tsautsayi ne fa wanda baya wuce kan kowa. Na san ki ke ɗin natsatsiya ce, kuma yaron ki namu ne. Ni na haife sa, ba wanda zai sani a Naija, I promise. Hawaye ya fara zubo ma Nuratu na tausaya wa Fauza. Ita tana nufin taimaka mata kar ta wulaƙanta, amma ita kuma ta haɗa mata miji da ita. Anya ta yi mata adalci kuwa? A wannan yanayin Ahmad ya riske su. A da ya yi mata tanadin rashin mutunci, duk bala'in da za a yi sai dai a yi, amma gwiwansa ya yi sanyi ganin yadda suka kulle cikin begen juna. Girgiza kai ya yi, Allah haɗe min kan matana ya rabbi. Fauza kuwa me ya faru bayan tafiyar su Nuratu? Yana barin gidan ita ma ta fice ta figin motar a firgice sai hospital ɗinsu. Tun a shiganta ta ci karo da Dr. Latif, colleague ɗinta ne, ya san komai akan problem ɗinta. Yanda ya ga ta wuce ofis azab azab ya san ba lafiya ba, don haka da sauri ya bi bayanta. Tana shiga cilli da jakanta ta yi a kan tebul ɗin, ta ɗaura kanta a kan tebul kawai ta rushe da kuka. A haka Latif ya riske ta, don haka jikinsa ya yi sanyi sosai, jan kujera ya zauna ya yi shiru bai ce komai ba. Ya bar ta tana rizga kuka, sarai ta san mutum ya shigo ofis ɗin, amma ta kasa dakatawa da kukan, sannan ta kasa ɗago kanta bare ta san ko wane ne. Sun yi zaman shiru kamar na minti 15 kafin ya yi gyaran murya. Dr. Fauza, take heart please, everything will be alright, okay? Ki shiru. Cikin kuka ta ɗago ta kalle sa. Dakta, ka san raɗaɗin rashin haihuwa kuwa? Dakta, ka san daɗin da nishaɗin da uwa take riskar kanta in ta yi shining eyes ɗinta a cikin na yaranta? Sorry, lokaci ne. No doctor, how I wish, I wish I could turn back the hand of time. Da ban sha maganin ɗaukan ciki ba a baya, da yanzu na ga yarana suna ce min mommy, ina jin daɗi. Ta ƙare maganan tana dariya kuma hawaye na zubo mata a lokaci guda. Tana misalta ga ta can cikin tsakiyar yaranta suna wasanni tare. Kar ki ɗaga ma kanki hankali da ƙaddarar da ba zai goge ba. Ki tsaya ki fara tunanin future life ɗinku da mijinki. Haba doctor, kana nufin Fauza will never overconceive? Sannan kake cewa kar in tada hankali in tunanin rayuwa mai kyau a gaba. Wani fruitful life zan enjoying apart from being with my children? Oh come on, Fauza, please, why this change? Mijinki bai matsa ki haihu ba, amma yana son yara, tun da gashi yau ya gaura min mari saboda mai aiki na ta yi cikin shege. Ya ce mu riƙe ta, in ta haihu ta ba mu ɗan. To end the story short, yarinyar ta gudu, shi kuma ya tafi neman ta, ya bar ni a nan. Wannan ƙaramin abu ne da ba zai sa hankali na ya tashi ba. Wani ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya ya ajiye kafin ya limshe ido ya kalle ta. Dr. Fauza, ki buɗe min zuciyarki in baki shawara na ƙwarai. Jinjina mishi kai ta yi irin tana biye da shi ɗin nan. Dakta, duk wata wacce ta rasa haihuwa, ku likitoci ku kuke ba su shawara su je gidan marayu su yi adopting child. Ke me yasa ba za ki karɓi yarinyar mai aikin ba? Ina tunanin ya fi sirri, ba sai kin yi cike-ciken fom ba. At least kin san tarbiyyar mai aikinki. Ba za ki ɗauko yaron wanda maybe baban shi gurɓataccen ɗan fashi ba ne. Is that not a great favor to you? Lumshe ido ta tana girgiza kai cike da gamsuwa. Dakta, kana nufin na amshi yaron Nuratu?
Capital yes, madam. Akan wannan dalilin ya sa Fauza zubar da duk makaman yaƙinta, ta yi niyyar zama da Nuratu tsakani da Allah har ta haihu ta ba ta yaron ko yarinyar. Awanni sun ci gaba da shuɗewa da rikiɗewa zuwa satuttuka. Satuttuka sun koma watanni, yanzu cikin Nuratu ya shiga wata na huɗu. Sport field na gidan suka tafi dukkansu, Nuratu sanye da kayan 'yan ƙwallo mara nauyi. 'Yan ƙwallo marasa nauyi ta saka shi da guntun wando, ɗan matashin cikinta ya yi ma kansa mazauni mai kyau a ƙasan mararta. Shape ɗin breast ɗinta ya fito sosai sakamakon nylon sport wear ɗin da yake lafe a kansu. Ƙwallon hannu suke yi, Nuratu ta daddage sai ta fi Fauza ci, don haka tsalle take dakawa tana jefa ƙwallon a raga. Shi kuwa Ahmad yana gefe yana jinjarin Nuratu ta hanyar tafi, a dole shi baya so Fauza ta ci ta ɗin nan. Don haka kuwa Nuratu ta dinga tsalle tana cilla ƙwallon a net. Da gangan Fauza take nuna ba ta jin daɗin cin da take yi, don kawai Nuratu ta samu ƙwarin gwiwan nan, kuma duk ba haka ba ne, exercise suke sa ta ta yi da wayo sakamakon kumburin da ta soma yi a ƙafa na rashin motsa jiki. Gajiya ta yi sosai ta watse a kan grass carpet ɗin filin, ta kwanta share-share tana numfashi. A ruɗe Ahmad ya zo ya amshi ƙwallon a hannunta ya miƙa ma Fauza, ya kama hannunta yana zara gloves ɗin hannun nata ya cire mata su, ya amshi bottle water a hannun Fauza yana bata tana sha. Sannu kuwa ya jero mata ya fi 30, sannan ya kamo saman hannunta ya miƙar da ita. Tashi mu je ko? Sa hannunta ta yi ta dafo bayanta, wash wash, akwai ciwo. Sorry, ki ƙarfi da jikinki, mu shiga ciki ki ci abinci, mu zo mu ci gaba. Da gangan ta yi mata maganar tana guntsa dariya, harara ta banka ma Fauza. Common, ya kike mana haka ne bayan kin san doctor ya ce yaron nan ƙato ne, kina son ta wahala again? Yau waya Ahmad, faɗa mata gaskiya, gaba ɗaya yaron nan ya dawo min cinya. Fashewa da dariya suka yi dukkansu. 5 months cikin ne ake cewa ya dawo cinya kamar wanda za a haife shi gobe. Ɗaki ya shigar da ita, ita kuma Fauza ta yi nata ɗakin da gudu saboda ƙarar wayarta da ta jiyo. Yana kai ta ɗakin ya shiga toilet ya haɗa mata ruwan wanka. Ki yi wanka, bari in je in dawo. Riƙe masa hannu ta tana ɗan murzawa a hankali, ta kasa gane mentality ɗin da ya shige ta na son jin ƙamshin jikinsa. Kullum daurewa take yi, amma idan ya zo yi mata sallama da daddare har kuka take yi. Akwai rigar shi kuwa da ya cire ya bar shi a ɗakin ranar da ya mata fyaɗe, kullum da shi take kwana a hancinta tana sunsunar ƙamshinsa, sannan take iya bacci mai daɗi. Sauke muryarsa ya yi sosai, menene Happiness? Zara hannunta ta yi a hankali saboda ba ta da amsar da za ta ba shi. Kawai sai ta girgiza masa kai, idonta ya ɗan taru da hawaye. Babu komai ya Ahmad. Kina da wanda za ki faɗa wa damuwarki ne bayan ni da antinki? Girgiza masa kai ta yi, to faɗa min. Ɗaga baki ta yi ta fara kama kaman faɗa masa, amma ta kasa. Wai dama, dama. Turo ƙofar Fauza ta yi da sauri, ta yi rolling belt a kanta, hannunta da kaki da lab coat. My champ, I have an emergency a asibiti. I need to be there now. Sam attention ɗinsa baya kanta, ya ƙosa ya ji damuwar Happiness ɗinsa. Ok, sai kin dawo. Jinjina masa kai ta da sauri ta yi gaba, har ta kullo ƙofar ta sake dawowa. My chicks, ta kira Nuratu cikin tsokana. A ƙyale ya Ahmad da wannan shegen shagwabe-shagwaben. Bye. Murmushi Nuratu ta yi, I do, bye. Bata amsa ba again, da sauri ta gangara wajen motarta ta fice gidan gaba ɗaya. Me ke damun ki ma kika ce? Rufe ido ta yi, wallahi babu komai fa, dama ƙafa na ne ya min nauyi, ba zan iya miƙewa ba. Kai hannuwansa ya kan kafaɗarta ya soma mulmulawa, yana ɗan mammatsa mata, yana yi mata kamar massage. Kwantawa ta yi a kan gadon rashe-rashe tana ɗan nishi tana jan yaji, in ta ji zafi ta yi maza ta janye ƙafarta. Shi kuma duk jikinsa ya gama sanyi, sha'awarsa da yake ta dakonsa kasancewarsu su biyu ya ji yana ƙara motsa masa. Nishinta na sa shi cikin wani yanayin daban. Muryarsa a harɗe ya ce, a bar shi haka? Ya yi maganar yana janye hannunsa a kan kafaɗarta a hankali. Zumbur ta miƙe ta finciko hannunsa, sai kuma ta riƙe hannunsa ƙam ta fasa ihu gami da rumtsa ido sakamakon gurɗe cikin da ta yi garin miƙewa da sauri. Wash cikina! Da sauri ya haura kan gadon ya janyo ta ya shimfiɗe ta a kan cinyarsa yana danna mata baya. Yana mata sannu, bakinsa yana saitin kunnenta, sannu ko?
Ki daina ƙiriniya, kin ji Happiness? Ba na son bebinmu yana wahalar da ki. Kumburo baki ta yi cikin shagwaɓa, idonta har ya kawo ruwa, kuma in yaron nan ya fito sai na bulale shi. He he he, ni ma zan baki bulala, my sugar plum. Ya ƙarasa maganar yana kai bakinsa saman bakinta da sha'awarsu ya fusge sa, yanda ta turo bakin ya ƙayatar da shi. Ƙaƙƙautawar da fuskar ta ta shiga yi, shi kuma ya haɗe ƙam yana aika mata da wani irin saƙo mai wuyar fasaruwa. A hankali a hankali take motsi har ta yi tsit ta yi lamɓas a jikinsa tana amsar saƙonsa. Hannunsa ya fara kaiwa sassan jikinta yana shafa a hankali zuwa kan ƙirjinta da suka ja ruwa. Ai yana manna hannunsa a kan ƙirjinta ta yi wani zullo, wani shock mai kyau ta ji har ƙwaƙwalwar kanta. Abin da ta ji shi ma irinsa ya ji, don haka da sauri ya cafke kan na shanunta ya musu kyakkyawar riƙo ya fara shafa su yana nutsa hannunsa a kansu. Gantsarewa ta shiga yi tana lallauyewa da jikinta, tana kiran sunansa a hankali, ya Ahmad, ya Ahmad. Bakinsa na cikin bakinta ya ɗan dakata da shan bakin da yake, menene Happiness? A hankali zan miki wannan karan, zai yi sweet, na yi miki alkawari ba za ki ji zafi ba. To ya Ahmad. Ta ba shi amsa murya tana ɗan rawa, notocin kanta sun fara kwancewa sosai, take jin daɗin yadda yake kama mata nonon san ba ta so ya sassauta. Zan dakata a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan littafin naku mai suna Sugar Mummies.